Ya za ka tsara noma, ya za ka kaza kaza kaza. And this is where we are today. Wanda Tilgri Consultant har ya mun ƙarancin da insha Allahu ka gwammace ma ka ce kai wannan is really ba wani abu ne da kake ganin zaka ci gaba da yi ba. Bear in mind, my first million naira, no, not first million, maybe first 10 million naira ya zo from Tilgri Consultant. Shi wannan surutun shi ne fara bani wannan abin haka. So daga kuma an fara Tilgri Consultant ne daga side hustle. In fact ma a nan garin ne ma, lokacin ina nan garin, wani aiki da nake bana gane mishi haka, sai ana kuma corona. Abin ya zo wani so much coincidence haka. I terminated my Abuja job a bar biya na Bauchi ba ta min yadda nake so haka. Dutse da nake aikin university an ce wani shiga yajin aiki ba a no work no pay. Sai na rubuta a diary na, never again a ce wai ni sai an bani salary kafin da ci abinci haka. And that's what really bring back to Tilgri Consultant. Shikenan na haɗa abokanai na haka muka fara surutu, shikenan ku samu nan, ku samu wannan, ku sami wannan, har malam ma ka mishi aikin Malam Ibrahim Sina. Sannan is poverty alleviation. Yeah, we are poor. Why we don't know why we are is because ba ma tafiye. Amma da zaran ka tsallake, da zaran ka fara shiga Ilorin haka, insha Allah daga yanayin gini za ka nauke a akwai bambanci tsakanin kudu da arewa. Ran da ko ka shiga Lagos za ka to a'a, why is this life like this? So mai da cin kaza a abinci is not really wani tashin hankali a ce okay, like ai gidan wani ma ana cin kaza, ba wani symbol ne na wani abu ba. Amma abin da saka ke ganin cin kaza wani abin kirki ne saboda akwai wannan poverty mentality haka. Amma kana da side hustle haka, za a zo lokacin da ga kazan, madam da Allah ki raba ni da wannan kazan, saboda maybe hala ka fara samun tumbi kana so ma ka rage shi. So why you should embrace side hustle? Okay. Na biyar amfanin wayannan kenan ba, akwai abin kira financial stability. At least in Allah da bara a dinga kana bibiyan, kana dodging ma, maybe da kana karɓan bashi a Yalwa ne, yanzu sai ka dawo Muda Lawal, daga Muda Lawal ka dawo Central. Da zaran an yi sallar magariba zaka dage ka gane a'a, duk inda zaka yi sallar magariba to masallacin wanda baya bin ka bashi baya wuri. Saboda me? Ka ci anan, ka ci anan, ka ci anan, kunya ma ya dame ka. Amma kana side hustle fa, insha Allah dan wannan za a bi ka bashin, amma ba zai zama yana da yawa ba. Ok, to yanzu mun zo inda insha Allah za mu yi magana da ku, amma tunda an kawo wannan zan so mu dinga kallo. Ok. Waɗannan what are the popular side hustles wanda mutum zai iya yi? Misali, yanzu abin da ya fi ban wahala, na tambayi Amira su waye masu saurare na. Dalili shine sai ka yi tailored presentation. Kar maybe na faɗi abin da hala waɗanda suke sauraron ba su da skills ɗin haka. To ko na zo kuma sai na ga akwai 'yan secondary da 'yan wanda suke jami'a haka, kaga ba lalle ba ne su gane me nake faɗa. Amma zan dage insha Allahu na ɗan gyaggyara na ga wani irin abu zan kawo muku, musamman yaran haka da kuma iyaye wanda in kun je za ku iya ba wa yaranku haka. Number one for our female folks haka shine misali yanzu kitso. Yes, kitso. Kina birni, Allah ya rufa ma wa mai gidanki asiri, an yi sabon plaza haka. Ki kama shago guda biyu, in kin ga dama ki sa mishi Sunna Kitso, shikenan, dama Bauchi ne ai. So akwai Ahlus Sunna da yawa a Bauchi haka, shikenan. Sai ki je strictly wanda za a yi observing hygiene da professionalism haka, ki je ki ɗebo ma'aikata, musulmai ne, kiristoci ne, ke ne boss. Ke kuma misali yanzu wannan yarinya an tashi a makaranta haka, dama tana maybe ban san Bauchi sosai ba, anguwansu maybe it's just like 2 or 3 kilometers. Shikenan, sai ke uwar ki ɗauki 'yar, mu je shagon Amira. Amira tana da me sunan shi, shagon yin kitso, sai ta fara aiki. Ita Amira tana samun income, me yasa? Saboda mai gidanta mai ƙarfi ne, ya mata ma ƙaton shago. Ita kuma wannan yarinyan fa ta fara kitso. Duk kai ɗaya masu zuwa GRA ne haka, shikenan, duk kai ɗaya 5,000 ne, 10,000 ne haka. Ke an baki 2,000, ke kuma kin sami 8,000 ɗinki. Da waye. Ta yi gidanta. Gidan da wannan kitson ta je Makka. Da kitson da kitso ta je Makka. Ko kuma kuna cikin birni, wannan ai babu wanda ya kamata ya kitso ma kaman ku. Ita kuma wannan maybe hala tana da gift na art, sai ta dinga ƙirƙiran sababbin style na kitson ma. Maybe da ana yin shuku da kifa kwando da wacece haka, ita kawo sai ta yi design. Ita Amira ta sayi design ɗinta, side hustle ne. Wannan ta tura ta wurin kitso, side hustle. Yanzu ta sami shago. Ya, nawa ake ma amarya ake sallah. Amma why on earth will you just be sitting down for 24 hours doing or worse, worse haka, wannan ɗan iskan abu mai sunan shi, Arewa 98 ko wani abu wanda completely babu abu single guda da zaka yi learning. On the contrary ma, zai baka false sense of reality. Misali, an ce Arewa 24 an je kitchen, an sa wani uniform, wanda ka gana an sa uniform ka faɗa abinci. Gidan ku ba taɓa dafawa ba. To kin zo zaki aurar da ƴarki, uniform ɗin, that is a false reality. Ko kuma misali, duka masu dining table a gidansu, ranar da wasu ke cin abinci ma akan dining, a ƙasa ake zama a ci abinci. So kaga kenan ashe hardly kake learning wani abu. To maimakon wannan lokacin haka, ki fara lalle mana. Ƙunshin nan ban san nawa ake yi ba, amma na san da ya fi 200. Kuma na tabbata 200 ya fi zero. Tunda in kai 200, in kai hannu guda 30 a ƙarshen wata kana da 6,000 naira. Idan baka yi komai ba, 6,000 kuma za ka iya sayan datan 2,000, ka yi karatu, ko kuma kalli YouTube amfani. Zan kuma, insha Allah, as mace, kina gidan miji, kina gidan babanki, kina nursery or primary or secondary school haka, in Allah da za a ɗan raka daidai gwargwado. Na tabbata 6,000 is not equal to zero. 6,000 ya fi zero. Idan kuma kai professional ne haka, shikenan. Go professional na lallen, ki kira shi ma henna, tunda dama mun fi son a yi confusing abu haka, you know, ko kuma wani lalle corner ko wani wacece wacece wanda kina cire design iri-iri, ko kina kwaikwaya a wurin Aishwarya Rai a India, shikenan sai ki zo ki gama mutane, you know, make up. These are all things somebody can do in his house. These are all things wanda yarinya 'yar shekara 15 duk za ta yi. Za ta iya yin kitso, za ta iya lalle, za ta iya yin makeup. Kuma makeup ɗin na ji an ce akwai tsada. Ana yin shi misali maybe har 3,000 ko 4,000 ko 5,000 na amarya haka. Why not? Tunda ana yi, sai dai ga malama kar in na tuntuɓe malama sai ki kan na ce na ce a yi makeup. But I'm just giving you like, okay, what you can do. Kuma you have no reason why you cannot do this. In kai suspending anko guda biyu, zai saya miki makeup kit. In kuma baba, insha Allah, Allah ya taimaka haka, zai iya juriyan misali ya saya miki kitso kamar you don't even need anything, you don't need any jari haka. So makeup kit ɗin baba ne zai iya saya maka haka. Akwai wani something called Wambal a Abuja. Unfortunately yanzu wannan ɗinki namu na Hausawa, ranka daɗe, insha Allahu, ranka daɗe, In is 10 billion naira industry ko, 8 billion yana hannun Yarbawa da Inyamurai ne.